Wani ne ya yi min ciki. To da ya man shi da farko cewa ba shi ya yi min ba. Kuma shi ni shi kaɗai na sani shi ya yi man shiya. Saboda da ya yi man shiya da farko har ƙwayoyi ya bani. Saboda cikin ya zube bai zube ba. Aka zo har wurin.
Shi mijinki ne koko dai?
A ba mijina ba ne. Har wurin ɗan Hizba muka zo. Da farko dai tserewa ya yi. Sai aka kamo shi. Sai aka je wurin ɗan Hizba. To da farko ya ce zai zuwa kuma bai zo nan ba. To sai gashi har aka ciki na ya kai lokacin haihuwa. To ga ban iya haihuwar shi sai ga aka yi man sai da aka yi man tiyata. Aka kai. To da aka yi man tiyata sai wurin ya buɗe. Sai aka dawo da niyya. Talla nake yi yana bani kuɗi. Da farko tun ina a ƙarama yana ce ma innata sai ya aure ni. Tana cewa ba ya aure na tun da ya aure innata. Ya ce sai ya aure ni. Sai gashi bai aure ni ba amma dai ya man ciki. Ina talla yana bani kuɗi. To sai ga ya da ya san ina da shi, to ni ban ma san ina da ciki ba. To shi dai ya san ina da shi ya. Yana bani ƙwayoyi ina sha. Yana cewa ciki na hala akwai ciki na na motsi, ina ce mishi a to har lokacin da ya kai ciki na na motsi. Na ce mashi eh. Sai ya ce to bari ya zo, yana bani ƙwayoyi, yana bani ƙwayoyi ina sha.
Ita aura?
Eh, ita ce ya aura.
Suna tare har yanzu?
A yanzu dai da ya ban wanga abin ta miƙa wata.
Time?
Ba ta na yanzu.
Sun rabu ko komi?
Eh, sun rabu tun da ba ta gidan shi.
To lokacin da maki cikin, a magani ya baki kin ka hita daga cikin hayacinki ko kuma dai yaudarar ke da sunan cewa zai aure ki kin ka amince da shi ya?
A ƙwayoyi dai yake bani ya ga dai.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights.
Labarin wannan matashiya mai suna Zainab, 'yar shekara 20 a duniya, labari ne mai matuƙar tada hankali da kuma ban takaici, domin wani ne wanda yake matsayin mahaifinta ya yi mata ciki a ƙauyensu da ke a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ta jihar Zamfara. Wanda wannan tsoho ya yi amfani da damar da yake da ita ne inda ya yaudare ta, ya yi mata ciki kuma ya gudu ya batta da ɗanɗan tana ɗawainiya da shiya. Babban abun tashin hankali da ita wannan baiwar Allah shine kasancewar ta wada wanda ba ta ma iya haihuwa da kanta, wanda bayan ya mata wannan ciki kuma ya gudu ya batta. Ita dai wannan baiwar Allah ta labarta mana dalla-dalla irin yadda abun ya faru da kuma yadda ya yaudare ta da kuma matsayi ne na mahaifi gare ta, yadda har ya yaudare ta ya yi mata wannan ciki da kuma yadda ya gudu ya batta. Bayan tattauna da ita, mun kuma tattauna da shugabannin ƙungiyar Human Rights Defenders waɗanda sun ka shigo cikin wannan sha'ani domin nemo mata 'yancinta, inda sun ka bayyana matuƙar takaicinsu ga wannan aika-aika da wannan tsoho yamma wannan 'ya tasa, kuma sun sha alƙawalin ɗaukan matakin da ya dace. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita wannan baiwar Allah da kuma shugabannin ita wannan ƙungiya a asibitin King Fahd da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Zainab.
A shekarun ki nawa?
Shekaru na 20.
Ke ina ce?
Ni a zaman ruwa ce.
A ina a zaman ruwa?
Ƙauyen Kwatarkwashi.
A ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ta jihar Zamfara ko? A ga ki a wannan asibitin, me ya faru tun tashin farko har kin ka zo a nan asibiti?
Abin da ina da wani ne ya yi min ciki. To da ya man shi da farko cewa ba shi ya yi min ba. Kuma shi ni shi kaɗai na sani shi ya yi man shiya. Saboda da ya man shiya da farko har ƙwayoyi ya bani. Saboda cikin ya zube bai zube ba.
Zo har wurin
Shi mijinki ne koko dai?
A, ba mijina ba ne. Har wurin ɗan Hizba muka zo. Da farko dai tserewa ya yi, sai aka kamo shi, sai aka je wurin ɗan Hizba. To da farko ya ce zai zuwa kuma bai zo nan ba. To sai gashi har aka ciki na ya kai lokacin haihuwa. To ga ban iya haihuwar shi, sai da aka yi man tiyata aka yi kai. To da aka yi man tiyata sai wurin ya buɗe, sai aka dawo da niyya ake yi mana wanki.
Da kun ka ya an ka yi ya yaudare ki har ya maki cikin?
To har dai yana zuwa yana aikowa. Talla nake yi, yana bani kuɗi. Da farko tun ina a ƙarama yana ce ma innata sai ya aure ni. Tana cewa ba ya aure na tun da ya aure innata. Ya ce sai ya aure ni. Sai gashi bai aure ni ba, amma dai ya man ciki. Ina talla yana bani kuɗi. To sai ga ya da ya san ina da shi, to ni ban ma san ina da ciki ba. To shi dai ya san ina da shi ya. Yana bani ƙwayoyi ina sha. Yana cewa ciki na hala akwai ciki na na motsi, ina ce mishi a to har lokacin da ya kai ciki na na motsi. Na ce mashi eh. Sai ya ce to bari ya zo, yana bani ƙwayoyi, yana bani ƙwayoyi ina sha. Yana bani ƙwayoyi ina sha.
A kin ce ya haifi wa ya auri wata innaki, kamar yaya?
Eh, a uwar mu ce.
Ne ita aura?
Eh, ita ce ya aura.
Suna tare har yanzu?
A yanzu dai da ya ban wanga abin ta miƙa wata.
Time?
Ba ta na yanzu.
Sun rabu ko komi?
Eh, sun rabu tun da ba ta gidan shi.
'Yar uwarki kamar yaya? Ƙaunar mahaifiyarki ko yan mahaifiyarki ko kuma yaya kuke da ita?
Turan dai dangin ban san yadda muke da ita ba wallahi.
Kenan dai kusan dai ɗan laƙe-laƙe ne haka.
Eh. Eh.
To lokacin da maki cikin, a magani ya baki kin ka hita daga cikin hayacinki ko kuma dai yaudarar ke da sunan cewa zai aure ki kin ka amince da shi ya?
A ƙwayoyi dai yake bani, ya ga dai ciki dai gare ni yake bani ƙwayoyi.
A'a, kafin ki yi cikin, kafin ki amince da shi ko kuma abun da ya kasance har maki cikin.
A haka nan dai.
Magani ya baki ko kuma me?
Ƙwayoyi.
Okay. To bayan kin yi cikin, ya ce maki?
Bai ce man komai ba.
Eh, ma'ana lokacin da kin kai cikin da kin gano kina ciki kuma nashi ne, ya kun ka tunkare shi?
Eh, da muka je, da aka je dai aka ce mishi ina da ciki. Sai ya ce shi ba shi ya yi shi ba. Na ce aka taho wurina, sai na ce ni ban san wani ba sai shi ya man shi ya. Sai ga aka tahi nan wurin wani mai gari na garinmu, wurin shi aka fara zannawa. Sai ya ce eh, ya san shi ya yi man shi ya.
To daga nan sai me ya kasance?
Daga nan sai aka ce mashi to in dai sai aka je aka ce mashi da safe zai ba da kuɗi, sai ga ya ce to ya yarda. Sai ga ya daga nan kuma bai ba da kuɗin ba, ya tsere. To daga can da ya tsere aka kamo shi. Da aka kamo shi kwana 2 sai aka je can wurin ɗan Hizba na Kwatarkwashi. Daga nan kuma aka zazzanna da ni ya dai da uwayena da shiya da dangi nai. Sai aka ce mashi to duk aikin da za a yi mani sai dai shi ya ba da rabi, uwayena su ba da rabi. To sai aka ce mashi to har yanzu bai bayar ba, babana dai ke ba da kuɗin magunguna.
Yanzu tun yaushe an ka haihu?
To yanzu ina ga yanzu an yi sati 2.
An sama yaro ne ko yarinya ce?
Namiji ne.
An sa mai suna?
Eh, Yusuf aka ce an sa mai.
An yanka rago?
A'a.
An tunkare shi magana ya ba da kuɗin hidimar yaron?
Eh.
Me ya ce?
Cewa wai ko sai da kaka, ni ban sani ba.
Yanzu yana nan garin ku shi?
Eh.
Shekara ta nawa?
To wallahi ban san shekarar shi ko nawa ba.
Zai kai a yaro ne ko tsoho ne?
Ya ɗan kwana biyu tun da dai yana da ya kai ɗiya ta hito.
Ok, kenan kila ma isa ya hauki.
Eh, ya haye ni ko.
Ya yi ki ko? Ce a can Hizba akwai wasu kuɗi da an ka bayar dan aban maganat. Nawa ne an ka bayar?
Ba a ba da kuɗi ba. Tun daga bana aka je da tare da ni aka tahi. Kuma ba a ba da kuɗi ba.
Yanzu ana asibiti aka ɗaukar ɗawainiyarki?
Babana.
Shi bai zo ba?
Eh.
Tun da an kai so nawa zo nan ne?
Ko so guda.
Bai taɓa zuwa nan ba.
Mm.
Dangi ne ha?
Ko guda.
To kun yi magana da shi ya?
Eh, an yi magana da shi.
Ke kin yi da shi ya?
A'a.
Ba ke magana da shi ba.
Eh.
To da an kai magana da shi ya ce?
Da dai farko aka ce mashi zai ya taho. Ya ce to zai zo. Amma kuma ko so guda bai iya da zuwa ba.
Gashi mun zo mun isko yana kuka. Me yasa shi kukan?
Eh, to ba nono dai sosai.
To ya magana madarar yara waɗanda aka ba yara ƙanana idan akwai ƙarancin ruwan nono ga mahaifiyarsu. Ko kin samu kina amfani da ita?
A'a.
To me aka ba shi?
In na bashi nono baya isa shi. To wata ce ma ɗiyan wata ta haihu ɗiya biyu. To ana ba su madara. To sai tana ɗan amashi yana sha daga nan.
To a can ƙauye kafin ku zo nan me aka ba shi?
A ko da ma ni ba daga ƙauye na haihu ba. Daga nan ne na haihu.
Tun da kun ka haihu sati 2 har yanzu a sallame ki ba?
An sallame mu.
To da an ka sallame ki haka koma?
Da aka sallame mu.
Yaushe?
Da aka to ni dai yanzu ban san lokacin da aka sallame mu ba. To da aka yi mana aikin sai wurin ya buɗe shine muka dawo yanzu. Amma kuma yanzu mun yi sati nan wurin.
E, can ne da kun ka koma gida can me aka bashi in ruwan nonon ba su isa ba?
A ruwa ake bashi, ana bashi ruwa kuma ina bashi nono. Kuma nonon baya isa shi, haka nan da yake sha.
An ce akwai a nonon wata dabba da aka bashi, nonon mene ne?
Nonon akuya ne. Ni dai daga wani gida ne aka baka shi shiya.
Nonon akuya.
Eh, to ni ban san ko na menene ba wallahi.
To yanzu yaron lahiya lau yake?
Eh, amma dai kwanan nan ya ta fama da ciwon ciki.
Asibiti wai likitoci sun gano cewa yana fama da ciwon cikin koko?
Eh.
Yanzu me kike fata a maki?
Ina fata a haisai man da haƙƙina gare shi.
Na ya aure ki ko kuma ya ɗauki ɗawainiyar yaron?
Ɗawainiyar dai yaro.
Ki ba ki son ya aure ki?
Gaskiya ba na.
Da kina so ne yanzu ba ki so ne ko kuma ya?
A'a, ba ni so ne ko guda.
Da ba ki taɓa so ne ba?
Mm.
Wa to mun gode.
Sunana Comrade Hassan Haruna, Sakatare Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau.
Ga ku kun shigo wannan asibiti kuma kun ga wannan baiwa Allah. Ya kun ka kalli lamarin?
Lamari ne na irin wannan sai dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abu ne akwai tausayi, akwai kuma cin zarafi, akwai kuma a tausayawa ciki matuƙa gaya.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji ni.